Assalamu alaikum.
Haka dai ne aka gudanar da sallar marigayi Ibrahim Muhammad Na'idda, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Gusau ta ɗaya, cike da ƙunci da kuma hawaye. Kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, na ɗaya daga cikin ɗaruruwan al'ummar musulmi da na samu halartar sallar jana'izar da ma kawar da mamacin. Da yake jajantawa a madadin gwamnatin jihar Zamfara da ma majalisar dokokin jihar nan, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, ya bayyana rasuwar marigayi Muhammad Na'idda a matsayin wani gagarumin rashi, ba wai ga iyalan mamacin ba, har ma ga majalisar dokokin jihar nan, inda ya bayyana shi a matsayin mutum mai kirki mai kuma ƙoƙari ga aikinsa, da ya bayyana cewar kyawawan ɗabi'unsa ba za su taɓa gushewa ba ga rayukan al'ummar jihar nan, musamman membobin majalisar dokokin jihar Zamfara.
So lokacin shi ya yi jiya Allah ya mishi rasuwa, kuma tabbas mun kaɗaitu a jin wannan rasuwa tashi. Muna mashi fatan rahama ga irin bayanai da tarihin shi da muka zanna tare da shi, mun san akwai abubuwan alheri tattare da shi. Kuma muna addu'a abin da ya bari Allah shi masa albarka.
Shi ma kuwa da yake magantawa, ɗaya daga cikin iyalan mamacin da kuma sauran waɗanda na jajanta sun bayyana kaɗuwa dangane da rasuwar marigayin, inda kuma suka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta masa, ya sanya kuma Aljannatul Firdausi ta zan makoma a gare sa.
Kuma wannan rashi ba gare mu ba, mu da ke 'yan uwan shi, hatta da wato al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya ta yi rashi ba ƙarami.
Marigayi Muhammad Na'idda dai ya rasu yana da shekaru 68, ya bar mata huɗu da 'ya'ya 23 da ma jikoki da dama. Bello Sani Maradun.